يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، jama'a masu kallonmu a cikin wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah. Shiri wanda aka tanaje shi na musamman domin tattaunawa kan ayoyin Alkur'ani waɗanda suka zo da kira na musamman ga waɗanda suka yi imani da lafazin ya ayyuhal ladhina amanu, wanda hakan ya zo a cikin Alkur'ani wurare daban-daban har wuri guda 90 a cikin Alkur'ani, tun daga kira na farko daga cikin Suratul Baqara, ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala, har zuwa na kira na ƙarshe wanda yake shine na 90 wanda ya faɗo a cikin Suratul Tahrim, faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Muna ta bibiyan waɗannan ayoyi, muna karantawa kuma muna tsayuwa, muna tattaunawa, muna tunani akan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran muminai zuwa gare su, domin fatanmu Allah ya ba mu iko mu aiki da waɗannan abubuwa wanda suke masu amfani a gare mu duniya da lahira. Domin ya tabbata daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muke ta maimaitawa a cikin shirye-shiryenmu, cewa Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka tsaya ka ara masa jinka da ganinka da hankalinka, saboda ɗayan abu biyu ne ake kiranka zuwa gare shi: ko ya zamana wani abu na alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala ke son ka san shi kuma ka yi aiki da shi, ko kuma wani sharri wanda Allah subhanahu wata'ala yake ƙoƙarin ya yi bayani domin ka nisance shi, ka guji wannan sharri wanda zai cutar da kai a rayuwanka na duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke karantawa. A yau za mu tashi a kira na 34 cikin jerin gwanan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da wannan uslubi na ya ayyuhal ladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan aya, ya ku waɗanda kuka yi imani, da kira wanda yake mai laushi da soyayya da jin ƙai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku ɗauki Yahudawa da Nasara su zama abokan soyayyanku, abokan jibintan al'amuranku. La tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su Yahudawa da Nasara majibinta sashin junansu ne, suna soyayya ga junansu kuma suna taimakekeniya tsakanin junansu. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibinci al'amarinsu daga cikinku, fa innahu minhum, haƙiƙa shi ɗin yana daga cikinsu. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da azzalumai. Wannan a taƙaice kenan. Ɗan uwa masu bibiyan mu a cikin wannan shiri, lallai wannan aya ta ƙunshi abubuwa masu girma, abubuwa wanda suke ɗan adam ba zai iya tunaninsu ko tasawurinsu ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ubangijin ɗan adam, shine ya halicci mutum, ya san ha'inci na idanu, ya san abubuwan da zukata suka ƙudundune. Allah subhanahu wa ta'ala Yana faɗa mana wani abu wanda ba dole ba ne mu iya riskansa da hankulanmu ko kuma da tunaninmu ko kuma da nisan hange ƙirin na ɗan adam. Lallai babu shakka Yahudawa da Nasara za su iya shiga cikin ran ɗan adam sakamakon wani abu da suka mallaka na duniya ko suka iya a duniyance. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce kowa da kowa daga cikinmu, ya riga ya san su wane ne waɗannan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci halittu gaba ɗaya, ya san alkhairin kowane irin mutane kuma ya san sharrin kowane irin mutane. A nan wurin Allah yana faɗa maka, kai mai imani mumini, kada ka jibinci Yahudu ko Nasara, ka ɗauke su abokan soyayya, ka ɗauke su abokan mu'amala wanda za ka faɗa musu sirrinka, su faɗa maka wani daga cikin sashin sirrinsu. Lallai wannan abu ne wanda yake da mummunan haɗari. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kira daban-daban a wasu ayoyi wanda muka yi su a cikin wannan zaure namu na mu amsa kiran Allah, wanda suka yi kama da kirin wannan kira a cikin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a baya a cikin Suratun Nisa: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kwatankwacin kirin wannan kira a baya, shi ma a cikin Suratu Ali Imran Allah yake cewa: la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suran: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira wurare daban-daban akan haɗarin jibintan al'amura na Yahudu da Nasara da kuma kafirai gaba ɗaya. Wannan saboda abin da Allah ya sani na mugun hali kirin nasu da kuma abubuwan da suka kudindine a cikin zukatansu. A nan wurin Allah ya ƙara maimaitawa bayan ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran, ya ƙara faɗa a cikin Suratu An-Nisa, yanzu kuma a cikin Suratu Ma'ida gashi mun zo kan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Wato a cikin wannan shirin da muna da dama, 'yan uwa masu albarka, da mun ɗibo ko mun tsakuro wasu daga cikin ɗabi'u na Yahudawa da kuma wasu daga cikin ɗabi'u na Nasara, wanda hakan zai sa mu ƙara fahimta ƙwarai da gaske cewa wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana, ko da ba mu fahimce shi a zahiri ba, menene ba Yahude zai iya maka na cutarwa ko menene Nasara zai iya maka na cutarwa, to wannan tarihi na baya ya isa ya zama hujja, ya isa ya zama dalili a gare ka. Kaɗan daga ciki, duk wanda yake so ya san wane ne ba Yahude, to ya ɗauki Suratu Baƙara, ita kaɗai ta isa ta faɗa mai ƙirin wahala da fama da annabin Allah Musa alaihi salam ya yi da Yahudawa tun daga farko lokacin da aka ainihin aike shi zuwa gare su, suka zo suna miskinai Banu Isra'il, aka tura shi zuwa gare su, ya girma har ya fitar da su daga cikin ƙangin wahala da ainihin Fir'auna ya sasa a ciki. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su al'azab, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Bayan suna cikin kirin wannan matsanancin wahala, Annabi Musa ya zo ya yi jihadi, ya fitar da su, ya tsallakar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da Fir'auna da mutanensa gaba ɗayansu. Allah ya faranta ma Banu Isra'ila zuciya, ya faranta musu rai, suka ga abokan gabansu, babban maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala Fir'auna ya halaka. Amma duk da haka Banu Isra'il, bayan wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, sai suka fara wahalar da Annabi Musa, suka kafirce ma Annabi Musa, suka yi ta kawo mai matsaloli daban-daban. Wani lokaci su ce ij'al ilahan kama lahum aliha, Haka kuma suka zo suka ɗauki ɗan maraƙi ya zama abin bauta a gare su a lokacin da Annabi Musa ya yi tafiya ya bar su. Suka zo wata rana suka ce su ba za ma su yi imani da Allah ba sai Annabi Musa ya nuna musu Allah sun gani a gardagar ido da ido. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su, ya kashe su a wannan lokacin. Amma duk da hakan Allah subhanahu wa ta'ala saboda rahamansa da kuma dalilai da ake ta kafa banu Isra'il, Allah ya rayar da su. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya rayar da banu Isra'il saboda su godiya ga Allah, su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. A wannan lokacin ma bayan haka suka zo suka ce ai su ba za ma su imani da Annabi Musa ba sai ya umurci ƙasa ta fito musu da abubuwa da sauransu. Annabi Musa ya yi addu'a, suka fara noman albasa da abin da ya shafi su tafarnuwa da duk wani abu na nau'i na abinci wanda suke da buƙata. Suka zo kafircinsu ya kai ga har Allah subhanahu wa ta'ala ya fara sakko musu da abinci daga sama duka saboda mene? Saboda su imani. Amma a ƙarshen ƙarshe imanin da ba su ba kenan, suka cutar da Annabi Musa har Annabi Musa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima, har zuwa ƙarshen labari da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu akan abin da ya shafi banu Isra'il. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junudu baghyan wa adwa, kamar yadda ya zo a cikin suratu Yunus. Haka a ƙarshen ƙarshe mutanen da ba su imani da Annabi Musa ba. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi Musa a ranar tashin alkiyama za a zo da al'ummu, wani annabi ya zo da mutum ɗaya shi kaɗai ya imani da shi, wani annabi ya zo da mutum 10, wani annabi ya zo da mutum kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka nuna mai tarin mutane da jama'a a wannan lokaci, ya ɗauka jama'a shi ne, aka ce wannan Musa ne, Annabi Musa da jama'arsa, saboda wahala da Annabi Musa ya sha. Amma tattare da haka ba gaba ɗaya banu Isra'ila suka yi imani da shi ba. Shi yasa Annabi Musa ya zo a cikin hadisin Isra wal Mi'raj yana kuka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a sama ta shida ko a sama ta biyar, ya zo ya wuce ga Annabi Musa ya yi sallama gare shi. Annabi Musa yake kuka, aka ce meye yake saka kuka? Annabi Musa ya ce kishi ne, wannan yaro wanda ya zo daga bayana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da al'umma da mabiya sama da mabiyana, tattare da cewa na fi shi shan wahala, ba ƙirin wahalan da ban yi ba da banu Isra'il. Haka Yahudawa bayan Annabi Musa daga baya-baya kuma suka zo suka wahalar da Annabi Isa, suka zo haka lokaci bayan lokaci suna ta fasadi a bayan ƙasa, har suka zo suka zauna a cikin garin Madina har zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina ya sami Yahudawa har a ƙabilu guda uku, da Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir. Amma duka waɗannan mutane na Yahudawa babu wanda bai ha'inci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikinsu suka yi ƙoƙarin su kashe shi bayan alkawari na zaman lafiya da alkawari na taimakekeniya da ke tsakaninsu. Amma duk da haka sai da suka yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tona musu asiri, ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi akan cewa waɗannan mutanen suna ƙoƙarin su yaudare ka ne, suna ƙoƙarin su kashe ka. A haka aka fitar da Banu Nadir daga garin Madina. Haka Banu Quraiza su ma an yi alkawari da su akan cewa za a taru a kara juna. Bayan an yi yaƙin Ahzab suka zo suka yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin shi ma manzon Allah aka ba shi umarni ya kore su daga cikin garin Madina. Saboda haka Yahudawa a duk inda suke, Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin cewa suna son junansu, kuma sirrin da ke tsakaninsu da junansu ba za ka taɓa sani ba, kuma kullum tunaninsu su cutar da mumini, su wahalar da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu.
Al-yahuda wallazina ashraku. Yahudawa su ne mafi kyama, mafi ainihin tsaurin adawa ga muminai sama da kowane irin mutum a duniya. Shi yasa a nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Idan ya zama na cewa mutane su a tsakaninsu da junansu suna soyayya, suna sirri tsakaninsu, suna kiyaye ma juna maslahohinsu, to kai mumini kai ya kamata ka so ɗan uwanka mumini, kuma ku yi sirri tsakaninku, ku so a junanku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci muminai su kasance masu soyayya, masu jin tausayin juna. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa daga cikin sifofin muminai a cikin Alkur'ani, sun kasance mutane ne wanda suke masu sauƙi, masu soyayya a tsakaninsu, kuma masu tsauri a dangane da kafirai da wanda suke mushrikai da Yahudawa da Nasara. Daga cikin sifofin sahabban manzan Allah da ya zo a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah ya ba mu labari, shine Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sun kasance suna da zafi da tsauri a tsakaninsu da kafirai, amma kuma sun kasance mutane ne masu sauƙin kai, masu tawalu'u tsakaninsu da junansu. Saboda haka wajibi ne mumini ya kasance yana saukar da kanshi, yana tawalu'u, yana da sauƙin mu'amala ga ɗan uwanshi mumini a daidai lokacin da ya kamata. Kuma tsakanin shi da kafiri tsakani ne na ainihin zama wanda yake na zama kawai wanda yake na rayuwar duniya, kada ya kasance akwai alaƙa ta ƙud da ƙud ko kuma alaƙa ta soyayya wanda take Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ya zo a cikin sababin saukan wannan aya, kamar yadda malamai suka kawo daban-daban, cewa Umar radiyallahu anhu ya kasance khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Abubakar. A lokacin ya tura wani sahabi da ake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ya tura shi domin ya kasance gwamna a ƙasan Kufa. A wannan lokacin sai ya buƙaci Abu Musa ya kawo mai rahoto akan abubuwan da ya gudanar na gwamnati. Sai Abu Musa ya kawo mai wannan rahoto da rubutun wani banasare. Sai yake tambayan shi, yake cewa ina ka samu wannan banasaren? Ya ce ai na ɗauke shi aiki ne, yana mun rubuce-rubuce. Umar ɗan Khattab a lokacin ya mai tsawa ya ce a kan me za ka ɗauke shi? Sai Abu Musa yake cewa ai mutumin marubuci ne, ya san yadda ake tsara rahoto da sauransu. Umar ɗan Khattab yake cewa a kan me za ka girmama shi kuma ka kusanto da shi daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wulaƙanta shi kuma ya nesanta shi? Saboda haka bai halatta ba, musamman akan kirin wannan aiki da ya shafi kundi na addinin musulunci, ka ɗauki ba nasare ka yi maka aiki. A wannan lokacin Abu Musa ya yi watsi da wannan banasaran, ya sallame shi, bai ƙara yin mu'amala da shi ba akan abin da ya shafi al'amura na musulmi. A wannan labari da muka samu, duk da cewa wasu malamai suna kawo shi a matsayin sabab, to amma kamar yadda muka sani, sababin nuzul shine abin da ya sauka a lokacin da aya ta sauka. Kuma babu shakka lokacin khilafan Umar dan Khattab lokaci ne wanda yake bayan saukan suratul Ma'ida, bayan saukan Alkur'ani, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka wannan kissa za ta ƙara fassara mana a yanda ya kamata a ce mumini ya yi mu'amala da wanda ba mumini ba. Babu shakka za ka iya buƙatan banasare domin wani abu da ya mallaka a duniya, amma dai ka sani cewa duk wannan mu'amalan da za ka yi da shi, to ta zama na cewa mu'amala ce wanda take a tsakanin abin da ya shafi rayuwar duniya, ka a zurfafa ta a shigar da shi cikin mu'amala wanda ya shafi addinin musulunci ko kuma wanda ya shafi sirri na 'yan uwanka musulmai. Wannan idan mutum ya yi wannan ya saba ma Allah. Shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahab ya kawo daga cikin nawaqidul Islam, abubuwa ma'ana da suke warware imanin mutum bayan ya kasance musulmi, yake kawowa daga cikinsa akwai muwalatul kuffar wa muzaharatuhum fi umuril muslimin ko alal muslimin. Ya kawo cewa yana daga cikin abubuwan da ke warware imanin dan adam ko mumini shine ya kasance yana taimako kuma yana goyon bayan kafirai akan 'yan uwansa musulmai.
Wannan ba ƙaramin haɗari yake da shi ba, wanda yake na sani cewa kuma kun sani da yawa daga cikin musulmi sun fada cikin irin wannan mummunan mu'amala tsakaninsu da wanda ba musulmi ba, kuma mu'amalan da ta kai ga ana haɗa kai da su a cutar da 'yan uwansu a musulmi. Shi yasa yana da mahimmanci mu gane bambanci tsakanin mu'amala ta duniya akan abin da ya shafi rayuwa da kuma mu'amala wanda take taɓa addini. Allah ya haramta wannan na biyu. Shi yasa ya zo a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Ma'ana wannan sharaɗin yana da mahimmanci domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi. Za ka iya mu'amala da kafiri, ku yi mu'amala a al'amarin da ya shafi duniya, amma kai ya shafi abin da ya shafi, kai ya shiga cikin addini. Idan ya shiga addini, ma'ana kai ya cutar da musulmi, kai ya zama na cewa wani sirri ne da kuke yi, kai ko da ko ɗaukan aiki ne akan wani aiki abu da ya shafi sirri na musulmi ko kuma wani kundi da ya shafi al'amura na addini, to wannan duka bai halatta ba, kamar yadda Allah yake cewa la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din. Haka kuma a ƙarshen suratu Bara'a, Allah subhanahu wa ta'ala a wurin ma yake faɗan wannan sharaɗi wanda yake mai mahimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ma ya sa wannan sharaɗin cewa duk abin da za a yi na mu'amala to kai ya kasance a cikin abin da ya shafi addini. Za a iya yi akan abin da ya shafi duniya shi ma sama-sama a daidai lokacin da ya kamata da babu wani mumini wanda yake da irin wannan mu'amala. Shi yasa yake da mahimmanci a lokacin da za ka yi kasuwanci ko za ka yi wata mu'amala ta duniya, to ka fara bincike, akwai musulmi dan uwanka wanda yake wannan? Idan akwai musulmi, sai ka je kai wannan mu'amalan da shi. Dan wani lokaci ko da mu'amala ta kasance irin ta duniya ce, to za su iya amfani da wannan ƙarfi da za su samu na tattalin arziki ko ƙarfi da za su samu na influence da tasiri, ya zama na cewa za su iya amfani da shi wurin cutar da musulmai da addinin musulunci. Shi yasa ko da ko mu'amalan duniya ce, to yana da mahimmanci 'yan uwa a fara kallon ko kuma a fara neman dan uwa musulmi. Idan aka samu dan uwa musulmi, to sai a yi wannan mu'amala da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane wanda suke masu zalunci. Zalunci a yaren Larabci shine ka sanya abu a wurin da bai cancanta ba, ka ɗauki abu ka sa shi a wani bigire wanda ba nashi ba. Lallai babu shakka duk wanda ya ɗauki soyayya ta mumini ya ɗauka ya miƙa ma kafiri, to wannan ya sanya abu a inda ba nan yake ba. Ko kuma soyayya wanda ya kamata ka ba Allah sai ka ɗauka ka ba wanda ba musulmi ba, to lallai ka sanya abu a inda ba nan ya kamata ba. Domin kamar yadda muka sani, Allah shine majibincin al'amarin mumini, kuma mumini bai da masoyi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Alƙur'ani ya yi bayanin cewa mumini dan uwansa shine mumini, kuma Allah subhanahu wata'ala shine majibincin al'amarin mumini. Saboda haka babban kuskure ne mutum ya zo ya ɗauki wani daga cikin wannan soyayya ko kuma wannan mu'amala da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ka je ka miƙa ta zuwa ga wanda ba muminai ba, amma da sharaɗin ta kasance akan abin da ya shafi addini ko maslaha na musulmi. Lallai wannan bai halatta ba, wanda mun ga da yawa daga cikin 'yan uwa wanda suka fada cikin wannan fitina. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu. Haka kuma har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa innama waliyukumullahu Wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballah humul ghalibun. Allah ya ce ku sani kadai, innama waliyukumullah. Innama tana daga cikin lafuza da ake amfani da su wurin togaciya da kuma takaita abu. Ku sani kadai, ba ku da wani majibinci al'amari, ba ku da wani masoyi, ba ku da wani wanda yake shine ke kula da ku kuma yake ba ku a lokacin da kuke buƙata, yake kare muku duk wani cuta da za a iya nufanku da shi. Innama waliyukumullah, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine wanda yake majibincin al'amarinku, wa rasuluhu, haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun son ku, shine abun koyi gare ku. Wallazina amanu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Za mu ji a cikin shirye-shiryenmu na gaba, idan lokaci ko kuma idan alaƙa ta haɗa wannan aya da wannan aya, za mu ji wasu daga cikin misalai daga rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda suka kasance suna mu'amalantan kafirai, suka kasance suna mu'amalantan kuma 'yan uwansu muminai. Lallai babu shakka idan muka samu irin waɗannan misalai, to ya kamata mu sa su a gabanmu mu rinka kallo, domin hakan zai ƙara ba mu haske a rayuwa da kuma albarka, domin duk wanda ya aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa zai ga albarka a rayuwar shi ta duniya da lahira, wanda kuma ya saba, Allah ya tsare mu, to zai ga ba daidai. Kuma da yawa daga cikin abubuwa na wasanni wanda suke janye hankalin musamman matasa zuwa ga soyayya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ga waɗannan mutane wanda suke ba ainihin muminai ba, kuma abokan gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya tsare mana imani. Kuma in Allah ya haɗa mu a gaba, za mu ji alaƙan wannan aya da kuma kira wanda yake na gaba, wanda za mu ji shi a cikin shirinmu na gaba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Abin da kuka ji daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya sa muka dace zuwa gare shi. Abin da yake kuma kuskure, wannan daga gare ni ne da kuma shaidan. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.